Matata ba za ta iya kashe ni ba.
Kada ka yarda matarka tema sanadin shiga wuta. Ka yi haƙuri da ita don kai ne shugabanta. Ka yi haƙuri da ita don kai Allah ya fifita a kanta. Ka yi haƙuri da ita don ka fita ƙarfi ta kowane sashi, ka fita hankali ta kowane sashi, ka fita wayo ta kowane sashi.
To me yasa zaki tafi?
Saboda bana son zaman gidan nan. Komai na gidan nan baki nake ganin shi. Hatta launin gidan nan ya canza min, bana son warin gidan nan.
Wallahi Allah kuma in tafi in kwana a hanya akan titi da in kwana a cikin gidan nan.
Mafi girman hukuncin da zaki min yanzu shine ki tafi ki bar ni a gidan nan.
Allah subhanahu wata'ala yana ji kuma yana gani.
Inda kin san zafin da nake ji a cikin raina, wannan kukan da kike yi, wallahi da kin yi wanda ya fi
shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah subhanahu wata'ala yana ji kuma yana gani.
Badiya.
Ya sa zuciyata ta kamu da raunin da ban san yaushe za ta warke ba.
Allah subhanahu wata'ala yana ji kuma yana gani.
Badiya. An zo muku da ƙofa guda biyu mai makulli guda ɗaya. Ta ya za a yi a buɗe kuma wacce za ta fara buɗewa? Badiya. Tsara labari Yakubu M Kumo, mashirin shirin Abdul Ahmad Mai Kwashe, wanda ya bada umarni a Lugunzak Sak.
Allah ya daɗe da nashi tsarin, kuma yau ya kaddara ni da ke zamu rabu, Badiya.
Badiya. Wannan shirin zai fara zo muku ne 12 ga watan Julai shekarar 2026 da muke ciki a YouTube channel ɗinmu na Abnur Entertainment da misalin ƙarfe 8 na dare, sai kuma maimaitin shirin a Saira Movies misalin ƙarfe 9 na dare.
Wannan shirin da za ku kalla, kamfanin Bilal Sada Soap ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Bilal Sada Soap, first and best.
Ni ai ban ga alert ba.
A to ni ina cire kuɗi ne ba gashi ba.
Malam, kabina a hankali ka ruɗa ni. Hidima kuɗi ba a yin ta da wasa. To First and best.
First and best.
Hello. Ranki daɗe.
First and best kenan.
First and best.
First and best.
First and best.
Again, trying to get round the back of Arneson. He's in.
First and best kenan.
First and best.
Ka buɗe wayarka idan Android ce, hanzarta ka shiga Play Store, idan kuma Apple ne, ka shiga Apple Store. Rubuta Bilal Sada Soap, sauke manhajar, ka yi rijista kyauta. Ka sai data ko kuma katin kira, za ka iya biyan kuɗin wuta a cikin manhajar mu ta Bilal Sada Soap. Hakanan kuma za ka iya biyan kuɗin subscription na DSTV, GoTV da kuma StarTimes.
Biya kuɗin JAMB ɗinka ko kuma ka duba sakamakon jarabawa ka ta WAEC ko NECO. Za kuma ka iya biyan kuɗin makarantar 'ya'yanka duk a cikin manhajar mu ta Bilal Sada Soap. Wani abun burgewa shine za ka iya mayar da katin kiranka zuwa tsabar kuɗi idan kana buƙatar hakan. Kana kuma iya samun API services. Idan kuma datar ta ƙare, za ka iya siyan katin waya ko kuma data ta danna lambar USSD code ɗinmu. Danna *347*15# domin saya nan take.
Bilal Sada Soap, wannan ai kamfanin sayan data ne mai daɗin sha'ani. Ku ce first and best, haba sunan Bilal Sada Soap inkiya.
Alhamdulillah, kullum ina cikin ciniki saboda mashin ɗina baya kawo matsala. Ina biyan balance ɗina a kan lokaci.
Sirrina guda ɗaya ne, shine Ipcon TriStar Lubricare.
Ko nauyi, ko hanya mai wahala, ko gargada, mashin ɗina baya taɓa gajiya.
Sirri na ɗaya ne, shine Ipcon Super Oil.
Tuƙina kullum cikin kwanciyar hankali ne, babu wata damuwa, babu wata matsala. Wannan shine sirrin injina, Ipcon Super Oil 20W50.
Komai nauyin kaya, komai nisan tafiya, motata ba ta taɓa tangarɗa a hanya.
Ga sarki, sarki kafin lillahi.
Sadaku!
Yawa, sarki kafin lillahi.
Ko da kaya sun yi nauyi a motata, ba ta taɓa tangarɗa a hanya domin ina amfani da Ipcon Ultimate HD50.
Wannan inji yana aiki ba dare ba rana, ba tsayawa, gonata tana ƙara bunƙasa.
Dalili ɗaya ne, shine Ipcon Boxer Super Oil.
Ga masu adaidaita sahu, ku dinga juye da Ipcon TriStar Lubricare domin samar da mafita ga keke napep ɗin.
Ga ɗan acaɓa, kabu-kabu ko ɗan goyin irina, da Ipcon Super Oil muke samarwa abin hawan mu kariya daga dukkan tangarɗa.
Ku yi wa ƙananan motocinku juye da Ipcon Super Oil 20W50 domin tafiya cikin salama da aminci.
Doguwar tafiya da manyan motoci babu fargaba ko ɗar da manyan injinan janareto na gida da Ipcon Ultimate HD50 muke ba su mamaki.
Ga manoman karkara da na birni, Ipcon Boxer Super Oil shine garanti ga injinan ban ruwanku.
Dan Allah ki gama mun, tun ɗazu ake abu ɗaya, ba ki da sauri wallahi. Ba ma gama kunshin ba ni bushewar sama.
Ai ni duk jimawar da zai yi zan jira, dan ba zan sake yin asarar kuɗi na ba.
Ai ko zaki makara, dan ana gama tafiyan mazami ba wanda zai jira ki. Wani wannan wani irin fetur ne a cikin wannan kunshin naki ba daɗi.
Tabbija, ai ni ba ni ƙunshi da zan yi. Saboda wancan karan kaushi ya sa min har zanin gadona sai da na yaga.
Ga kyau, ga saurin bushewa.
Yaya sunansa?
Ga jimawa, sannan kuma ga kwarjini.
Yaya sunansa?
Yanzu ya mai da ke tamkar sarauniya. Sauran mata kuma duk ya mai da su bayanki.
Baiwar Allah, yaya sunan shi?
Ayush Henna Fest shine jagaba a ɓangaren lalle. Sauran kuma duk sai sun jira. Daga wataccen kamfanin RJA Hufi Nigeria Limited. Baya fitar da kuraje a hannu, baya saka saba, baya fitar da kaushin kafa. Gashi da sauƙin kuɗi da sauƙin sarrafawa. Yana da shaidar amincewa ta NAFDAC. Za ku iya samun sa a kowane gurin diloli da ke faɗin Najeriya.
Kaddara ce Allah ya rubuta min, ba da gangan ne ba, ba da san raina ba.
Shekaru 3 bayan maganar auren Mustapha, kasuwanci na ya bunƙasa. Har na buɗe gidajen sayar da kayan alatu a Kano da Kaduna da kuma Abuja. Na nemi yardan iyayena da na dawo Abuja da zama a babban reshen kasuwanci na. Na ɗebi ma'aikata da yawa, na mai da hankali kan kasuwanci na.
Hajiya, a ban mana kayan na miliyan 15.
To amma Hajiya, kayan Italy ne fa, kuma ki sake dubawa da kyau ki gani. Darajarsu ya fi miliyan 15.
In kin duba, ragin miliyan 1 ne fa kacal muka nema.
To ai ko kamfani bai samu riban miliyan 1 ba. Shi yasa suka zama fixed price saboda gudun irin cinikinmu na 'yan Najeriya. Amma ki je wani wajen ki duba ki gani, in kin samu da sauƙi da ya fi na nan sai ki siya a can.
Hajiya, ba inda zan je saboda kayan ku na Bashir bin Bashir an san shi da kyau, shi yasa dama na ƙoƙarin neman sauƙin.
To alhamdulillah, mun gode da irin wannan shaidan da aka mana.
Amma dai za a kai mana kayan har gida ko?
A nan Abuja ne?
Eh, Abuja ne.
Za a kai muku.
Mun gode, za mu tura kuɗin insha Allah.
To shikenan, idan kun aika, accountant ɗin zai ɗauki nauyin komai da komai.
To ba damuwa, mun gode.
Kasuwar ta karɓe ni sosai yadda a tsakanin wannan lokacin dukiyarmu ta ruɓanya kuma an tara kadarori da yawa. A Abuja na yi sababbin ƙawaye, musamman 'yan kasuwa.
Amma babu wacce muka fi shakuwa da ita kamar Ummul Khairi.
Bibi! Yeah. Baki da kirki. Na buɗe sabon branch a Wuse 2, shine kika ki zuwa? Na kawo sababbin collections na gold da diamonds kala-kala. Ko tsoro ke ji kar ki zo a ci kuɗinki?
A'a, siyan gold ai ba asara ba ne, ajiya ne.
Wallahi kuma gaskiyanki ne, ba kamar furnitures ba, daga lokacin da ka siya ya zama second hand.
Zo mu je, bismillah.
Wai ina Bashar ne?
Kin manta yana makaranta?
Oh, a ina ma?
Malaysia.
Malaysia kuma? Ai ba girmansa ba ne. Ina laifin UK, US, Switzerland? Ga ƙasashen da duk wanda kaga yana karatu a wurin ɗan wani ne, amma Malaysia ai kowa zai iya zuwa.
Makarantar da yake babba ce, kuma suna kula da yara tamkar su suka haife su, sannan ya haɗa biyu, yana na Islamiyya kuma ga na boko. Sannan wannan makarantar da kika gani, ni tarbiyyar ma ita ta ja hankalina na kai shi wannan wajen.
Amma kina da valid point. Akwai wani ɗan sista ta daga zuwa California, idan kika gan shi kamar wani ɗan aljani. Ya zana jikin shi gaba ɗaya da tattoos.
To kin ga abin da nake faɗa? So irin makarantun nan suna da amfani ka daga kai yaranka. Da lokacin sallah yayi za a tashe su, sannan in sun yi wani abin da ba daidai ba ma akwai wanda zai dawo da su kan hanya.
Bayan masu neman aure na tsakani da Allah, na sha cin karo da waɗanda ke man ganin kamar mutuniyar banza, kawai saboda ina zaune a Abuja kuma ina harkar kasuwanci. Wasu ma har gani suke yi kamar kuɗin ta hanyar banza na samu.
To, kaga wannan sabo ne. Sannan shi ma wannan shi ma sabo ne, ba jima da kawo shi ba. Eh, sai wannan ma shi ma sabo ne.
Me ya faru ne sai bin mu kuke ta yi duk inda muka yi?
Ai, aikinsu suke yi. Kuma dan ka ce ka fi so ni in zo in nuna maka da kaina ne, amma da ba zan fito ba.
Eh, to amma su dan ba mu lokaci mana. Akwai maganar da nake son yi da ke ta sirri. Ko ko ofis ɗinki za mu je?
In dai ba maganan business ba ne, miya nan.
Ok. To, su dan ba mu minti 2 mana.
Ba mu waje.
So nake yin investing a kamfaninki.
To ai kenan maganan business ne.
Not really. Don ba dole ne kuɗin da na zuba in fitar ba. Kuma ina so in zuba ne kaman 100 million. Ko da yake na san wanda ya buɗe miki wannan wajen ya fi ƙarfin wannan kuɗin.
Wane ne ya buɗe min wajen?
To ya zan sani? Abu ɗaya da na sani dai, ba ke za ki buɗe kanki wannan wajen ba. Dole akwai wani masoyinki da ya miki wannan ƙoƙarin. Amma don't worry, za mu yi mu'amalar mu cikin sirri, kuma I can assure you za ki amfana da ni sosai sosai. Ina aiki na presidency.
Kai da Allah dakata. Me kake nufi?
Abu ajiya. Kamu mai da abun kaman wasan yara mana. Ya za ki ce baki fahimci abin da nake nufi ba? An gaya mini baki da miji, ko ba haka ba ne?
To in ba ni da miji sai me?
To in baki da miji, na san dai dole ana rayuwa bayan fage. Look, let me assure you. Kin gani ɗinan da kike gani? Mutum ne mai sirri. After all, ina da nawa iyalin, kuma ba zan so a san abubuwan da nake ciki ba. Kin gane, so za mu yi rayuwarmu cikin rufin asiri, ba wani saurayinki da zai gane.
Get out. Fita! Get out! Fita min daga waje.
Kura ta zaki?
Get out!
Ya lafiya?
Ba komai.
So, zan so in siyi waɗannan da kuma waɗancan.
Ba za a siyar ba. Je wani wajen ka siya.
Ni waje kun faffasa ma baki.
Wannan ba shine karo na farko ba. A haka har na fahimci kusan kowa kallon mace mai zaman kanta ake min. Kuma ana ganin kamar ta hanyar banza nake tara dukiyata.
Ku yi uzuri, ku daina ɓata sunana, ƙadara ce ta Rabbana take bina. Ya rubuta akwai dare akwai rana, kaga mai kyau wata ran ka kalli mummuna.
A duk lokacin da na je gida, sai na ji kamar kar na koma Abuja saboda farin cikin da nake samu. Waje ne da kowa ya yarda da ni, kuma an san tarihina, an san irin gwagwarmayar da na sha.
Maimuna, na ji kewanki. Maimuna sai yau.
Ina Abba?
Abba yana ɗakin shi, yana kwance, jikin ne ba daɗi.
Kuma yake zaune a gida?
Ya sha magani.
Mun kai shi asibiti satin da ya wuce, kuma sawun mu uku ma, amma jikin har da sauƙi yanzu. Mama, ina ganin fa zan bi ta a buɗe mun ofis a Abuja nan ne ma.
Khalid.
Ganda ba ta bai bana aiki.
Maimuna, ina fatan kin san irin maganganun da mutane suke yi a kanki ko?
Me suke cewa?
Asiya?
Na'am.
Ke baki gaya mata ba?
Maimuna, ban taɓa faɗa miki cewa mutane suna ta magana a kanki ba? Suna cewa kina nan Abuja kina zaman kanki, kina ba da kanki ga masu kuɗi da 'yan siyasa, sannan kuma kina tallata musu kujeru da kanki.
Ni ma shaida ne. Domin akwai wani abokina, ni ma na je yana faɗin irin waɗannan maganganu.
Abba, rabu da su kawai. Su faɗi duk abin da za su faɗa. Ni na san kaina, kuma na san tsakanina da mahaliccina. Duk wani abin da za su faɗa, a ranar lahira za su maimaita a gaban Allah.
Duk da haka dai Maimuna, mutane bakin su bayi da kyau. Jira suke kai kuskure ɗan ƙyas kuma su koma su dinga yaɗa ka. Saboda haka akwai buƙatan ko ba hakan ba ne, to ki guji bakin mutane. Ɗan adam abin tsoro ne, Maimuna.
Abba, kawai a ƙyale su su yi ta yi, ni zunubaina ma suke kankare min.
Maimuna, karo na farko zan roƙe ki a cikin shekaru 3. Maimuna, ki daure, ki sake jaraba aure. Zaman haka ba shi da amfani, Maimuna.
Tun da aurenki da Mustapha fasawa aka yi, kamata ya ki jaraba wani, saboda shi fa aure rufin asiri ne.
Yawwa, Maimuna, ina baba? Kuna haɗuwa a Abuja da shi kuwa?
Ba mu haɗuwa, baya ma mun magana, ni ban san me na yi masa ba.
Sannu Alhaji.
Yawwa. Maimuna, ƙirjina ne yake min ciwo.
Sannu Daddy.
Yawwa.
To amma baba, me yasa jiya da muka je asibiti baka ce ƙirjinka na ciwo ba?
Yanzu ne ya fara, ai lokacin bai fara min ciwon ba, yanzu ne ya fara.
To ai sai mu tashi mu je asibiti ko?
Ai ba sai mun je, Maimuna. Zai daina.
A'a Abba, mu tafi asibiti kawai. Ciwo baya dainawa sai da magani.
Ya shi kyauta.
Maimuna, za mu sallame shi yanzu, amma yana buƙatar kulawa ta gaggawa. Don haka duk bayan sati ɗaya za ku dawo da shi asibiti.
Amma doctor, kana ganin ba sai an fita da shi waje ba ko?
Ba ciwon da zai tilasta mu ne sai mun fidda shi waje ba. Duk wani abu za mu mishi a nan. Amma sai dai kamar da na gaya miki, duk sati za a dawo da shi asibiti a diba shi. Amma idan aka gane yayin jikin nashi ko kuma ya yi ƙorafi akan abin da ke ji a jikinsa, to kada ku ƙasa a gwiwa, sai ku saurin gaggawan Dawo da shi asibiti kai tsaye don a duba shi. To, sai an jima ku.
Sana Abba.
Sannu Maimuna. Ina samu sauƙi sosai. Ƙirjin ma ya daina ciwo.
Alhamdulillah.
Allah shi maku albarka.
Ban so na bar gida ba, amma saboda kira da aka yi ta min da kuma ganin Abba ya samu sauƙi, hakan na koma Abuja washe gari. Sai dai ban fi sati da komawa ba, Khalid ya bugo min waya.
Khalid, lafiya kake kuka? Inna lillahi. Ina zuwa. Kar ka faɗa wa kowa, gani nan zuwa. Eh to tunda an samu tiket ɗin ai ba damuwa. Ba komai. Okay. Na gode.
Yaya. Yaya. Yaya, ga Maimunan ta zo. Maimuna.
Abba. Abba. Abba, gani na zo.
Maimuna.
Na'am.
Ki haƙuri ki aure, kin ji ko?
Abba, idan ne auren za ka warke ko?
Maimuna. Ciwo na ba shi da alaƙa da rashin aurenki. Ba wai rashin aurenki ne ya haifar man da wannan laluran ba. Na yarda da duk yadda kika tsara da abubuwan da kika tsara ma kanki. Amma dai ki san cewa duk wani tsari da ɗan adam zai yi, tsarin Ubangiji shi ne daidai. Yi haƙuri da dukkan abin da ya faru da ke. Ƙaddara ce daga Allah. Kuma ba wanda ya isa ya tsallake ƙaddaran abin da Allah ya tsara mashi. Don haka ki daure ki aure. Kai Salisu.
Na'am yaya.
Ka gaya mata abubuwan da na gaya maka.
Maimuna, tun da muka zauna da shi yake ce min kina da ƙananan shekaru. Bai kamata a cikin zauna babu aure ba. Yana ta roƙon in gaya miki akan ki aure yana da muhimmanci a rayuwarki. Don Allah Maimuna, ki daure ki auren ki faranta mana rai.
Man Salisu, ya muka yi da kai? Ba mu ce ba mu a tara masa mutane a wajen ba saboda baya son hayaniya.
Allah, dokta, da Allah ka yi haƙuri. Wannan ita ce Maimunan da yake ta ambato, shi yasa ka ga mun tsaya saboda su yi magana, amma ba da Allah ka yi haƙuri.
To da Allah nan da minti 10 sai ku dan tafi saboda muna so a zo a fara mashi aiki.
To ba damuwa. Dama saboda ke ne suka bar mu muka tsaya. Ya bari mu ba su wuri za su yi aiki.
Ganina na ƙarshe kenan da Abba. A ranar ya amsa kiran mahaliccinsa. Washe gari Abdul ya zo daga Abuja. Bayan an yi wa juna ta'aziyya ya nemi mu keɓe mu biyu.
Assalamu alaikum. Hajiya. Sannun ku dai. Sannun mu dai, sannun ku. Mama. Sannu. Ƙarin haƙuri. Allah ya ji kansa ya masa rahama. Baba ya ƙarin haƙuri. Allah ya ji kansa ya masa rahama. Sannun ku dai, ƙarin haƙuri. To Allah ya ji kansa. Khadija ya haƙuri. Allah ya yafe masa. Allah ya ji kan baba. Allah ya masa rahama. Lokaci ya yi. Allah ya yafe masa. Bari zan koma ƙofar gidan saboda karɓa gaisuwa. Ko za mu iya magana? Allah ya ƙara afuwa. Masa rahama. Allah ya masa rahama.
Yaya Abdul, baba ya tafi. Shikenan ba za mu sake ganin shi ba.
To, ya za a yi? Dukkan mai rai mamaci ne. Kuma ba shi kaɗai fara tafiya ba, mu duka mu za mu tafi. Allah ya masa rahama. Allah ya yafe masa. Muna magana da Khalid a waje. Yana gaya min cewa baba kafin ya rasu ya bar muku wasiya.
Eh, ya faɗa min.
Yanzu ba lokaci ne da ya kamata in tuna miki wannan wasiya ba. Ma ki sani idan komai ya lafa, ki riƙe yaranki cewa wannan wasiya wani abu ne da yake haƙƙi a kanki, ki cika masa ita. A yi haƙuri a kawar da duk abin da ya faru. A cika wa mamaci wasiyarsa shine ka cika cikakken ɗa. Allah ya yafe masa.
Amin.
Allah ya yafe masa. Bari in koma waje wajen karɓar gaisuwa. To, Allah ya ƙara haƙuri. Allah ya ƙara haƙuri.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Bilal Sada Soap ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Bilal Sada Soap, first and best.
Alhamdulillah, kullum ina cikin ciniki saboda mashin ɗina baya kawo matsala. Ina biyan balance ɗina a kan lokaci. Sirrina guda ɗaya ne, shine Ipcon TriStar Lubricare.
Ko nauyi, ko hanya mai wahala, ko gargada, mashin ɗina baya taɓa gajiya.
Sirri na ɗaya ne, shine Ipcon Super Oil.
Tuƙina kullum cikin kwanciyar hankali ne, babu wata damuwa, babu wata matsala. Wannan shine sirrin injina Ipcon Super Oil 20W50.
Komai nauyin kaya, komai nisan tafiya, motata ba ta taɓa tangarɗa a hanya.
Ga sarki, sarki kafin lillahi. Sadaku! Yawa, sarki kafin lillahi.
Ko da kaya sun yi nauyi a motata ba ta taɓa tangarɗa a hanya domin ina amfani da Ipcon Ultimate HD50.
Wannan inji yana aiki ba dare ba rana, ba tsayawa, gonata tana ƙara bunƙasa.
Dalili ɗaya ne, shine Ipcon Boxer Super Oil. Ga masu adaidaita sahu, ku dinga juye da Ipcon TriStar Lubricare domin samar da mafita ga keke napep ɗinku.
Ga ɗan acaɓa, kabu-kabu ko ɗan goyin irina, da Ipcon Super Oil muke samarwa abin hawan mu kariya daga dukkan tangarɗa.
Ku yi wa ƙananan motocinku juye da Ipcon Super Oil 20W50 domin tafiya cikin salama da aminci.
Doguwar tafiya da manyan motoci babu fargaba ko ɗar da manyan injinan janareto na gida da Ipcon Ultimate HD50 muke ba su mamaki.
Ga manoman karkara da na birni, Ipcon Boxer Super Oil shine garanti ga injinan ban ruwanku.
Zahir Spices Time wannan an yi shi ne saboda cire ƙarni. Har yanzu fa ba kai mu bakin nan namu abinci ba. Kai, menene ke kanshi haka?
Raba gardama kenan, magani a gonar yaro.
Kuna nufin Zahir Spices Curry?
Ƙwarai kuwa.
Wow!
Kun ji wani ƙamshi da nake ji mai daɗi?
Tun ma ba a kawo abincin ba fa kenan.
Oke, wai dama ba ni kaɗai na ji ƙanshin ba kenan.
Ai wannan ƙanshin na Zahir Spices Curry ne.
Zahir Spices Curry?
Ƙwarai kuwa, bari ma a kawo abinci.
A duk lokacin da ake maganar girki mai daɗi da ƙamshi mai armashi, ana magana ne akan kayan ƙamshin Zahir Spices. Kina son abincinki yayi ƙamshi mai daɗi kuma yayi armashi? To ki gwada Zahir Spices Curry Powder da Zahir Thyme. Ana samun Zahir Spices Curry Powder da Zahir Thyme a duk shaguna da ke kusa da ku.
Gabatar muku da Asad Saks Industry, babban burinmu shine samar muku da buhunhuna masu inganci da aminci.
Muna da buhunhuna kala daban-daban, kama daga buhunhunan woven polypropylene da buhunhunan leda masu lamination, Muna da mashin da yake yin printing BOPP tare da yin lamination ɗinsa a jikin buhunhuna.
Da kuma buhuna masu ɗauke da tambari da kuma masu inganci da ƙwarin gaske domin masana'antu. Asad Sack suna da Combatex mashin domin saurin aiki kai tsaye kera muku buhu masu kalmasa irin ta buhun siminti, wato block bottom bulb. Muna iya buhuna masu ɗaukar nauyin kilogram 25, kilogram 50, kilogram 70, kilogram 80, kilogram 100 har ma da kilogram 250. Dukkan buhunan mu ana yin su ne da inganci tare da la'akari da yanayin abin da za a yi da su domin jure lodin kaya masu nauyi ko kuma doguwar ajiya ko ma doguwar tafiya.
Muna kuma iya kera buhunhuna bisa buƙatar abokan cinikinmu kamar girmansa, nauyin da zai ɗauka, ko kuma buga muku irin kira da kuma tambarin da kuke buƙata musamman wanda ya saba da sauran buhunhuna.
Muna iya karɓar ƙananan oda daga 'yan kasuwa na gida da kuma manyan oda daga dillalai ko ayyukan gwamnati da kuma kamfaninnika. Haka kuma duk girman oda muna kiyaye ingancin buhunanmu da kuma isar da shi akan lokaci.
Asad Saks Industry muna nan a Sheikh Nasir Kabara Estate, Amana City, Zaria Road a Kanon Dabo, Najeriya.
Asad Saks Industry, kamfani na gida mai gogayya a ko'ina a duniya.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Bilal Sada Sob ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Bilal Sada Sob, first and best.
Na kai sati 2 a gida kafin na koma Abuja. Na koma da niyyar idan na sami irin mijin da nake so, to zan tabbatar da wasiyar Abba. Cikin ikon Allah, wani lokaci Ummul Khairu ta zo da wani yayanta kamfanina.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ku ne yau shigowa ba notice haka?
Hanya ta biyo da mu, muka ce bari mu zo mu gaishe ki.
Bismillah, bismillah.
Barkan dai.
Barka dai.
Bibi, meet my brother Jamil. Yayana ne, mutane uku ne kacal tsakanina da shi.
A'a. Ke kika kashe na uku?
To sauran biyun ba kusan shekarunsu kusan ɗaya ba ne?
Ke dai kina nan da son girman ki baki canja ba.
Jamil, kai mata gaisuwa. She lost her father just 2 weeks ago.
Sorry. Ah, ya muka ci da.
To, alhamdulillah. Amin, amin.
Tun yaushe muka yi da ke zaki kawo wajen sai yau kika ga damu.
Yaushe ka taɓa cewa in kawo ka wurinta?
A ranar mun ɗan jima a ofis ɗina, kuma na ƙare wa Jamil kallo. Na jima ban ga namijin da ya shiga raina lokaci guda kamar sa ba, wataƙil saboda na jima babu aure ne. Kwana 2 da zuwansu, na kira Ummul Khairi na ce mata ta zo ina son ganin ta.
Kika ce ɗan uwanki ne ko?
Kwarai kuwa ɗan uwana ne, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya da shi.
Na jima a rayuwata ban ga wani namijin da ya shiga raina kamar sa ba.
Allah Bibi?
Ba ki yadda ba ne?
A'a, kawai dai na yi mamaki ne. Jamil ya daɗe yana yaƙan zukatan mata, so na yi mamakin yadda ya yaƙi zuciyanki yau.
Haba Ummul Khair, ni ba mace ba ce?
Ke mace ce fa. Ke ya kamata ki yaƙi zuciyan shi ba wai shi ya yaƙi zuciyanki ba. Kin san wani abu kuma? Yadda kika san kamar wani haɗin baki. Tun da muka bar nan wurin ya ringa yabanki yana ta ce mun kina da kirki waye waye waye. Sai na ce masa wannan matan ba ta aure ba ce, ai ya riga da ya makara.
Kamar ya ni ba matar aure ba ce?
Saboda na san ra'ayinki Bibi, shi yasa na ce masa kan ma ya ɓata lokacinsa. Duk da ni bai ma ce min yana son ki ba, amma kuma yana ta yabanki.
Ummul Khairi.
Yes.
Idan har zan ƙara wani auren, kin ga wannan yayin naki da shi zan zauna.
Aiko kaman kun yi aure kun gama. Ni fa na fasa ci cewa ma fa baki da niyan ƙara aure. Amma tun da Jamil kike so, ki fara shirye-shirye kawai na baki shi.
Ke awa, waliyarsa?
Ni a ƙanwarsa. Bibi, idan har kin amince aiko a yau zan faɗa masa.
Crystal, ba za ki jira shi ya faɗa da bakinsa ba?
In dai Jamil ne ba zai taɓa faɗa miki ba. Ni ban sani ba ko girman kai ne ko jijji da kai ne, ba zai taɓa gaya miki ba. Tsaya ki ji Bibi. Lokaci fa ya wuce da za ki ga abu kina so kuma ba za ki faɗa ba. Idan har kina son mutum, ya kamata ki fito ki gaya mai.
Saboda idan har baki gaya mai ba, wata za ta iya zuwa ta ƙwace miki shi.
Crystal, wallahi ina son Jamil ɗin.
Bibi, ki jira an sata. Daga yau ma ki fara kirana da antinki.
Aikin mai sauri. Da baki magana ba a ɗakin ganawa aikan.
Haba ko?
Allah kuwa. Ai, ni gan nake ma watakila addu'ar ce da na yi shi ta janyo ki wajena. Sabida tun ranar da muka zo da Ummul Khairi, na ganin ki kawai sai na yi addu'a. Na ce ya Allah, Allah ya bani wannan baiwar Allah ta zama matata.
Me yasa ka ji kana so na?
Na san Ummul Khairi ta faɗa miki dalilai da yawa, amma bari na ƙara jaddada miki. Maimuna, ke mace ce mai natsuwa da kamun kai, kuma kina son addini. Gaskiya irin kwa cikin mata ba su da yawa. Ni na daɗe ma ban ga mace mai irin kyawawan ɗabi'unki ba. To ni kin ga ta waje na gaskiya ba ki da matsala ta ko'ina.
Amma bata faɗa maka komai a kaina ba ko? Ina da matsaloli da yawa.
To, ta iya yiwuwa a wajenki ne matsala, amma ita a wajenta ai ba matsala.
Baka da labarin cewa na yi aure har sau huɗu kuma suna mutuwa, na biyar ɗin ma ba a ma kai gayi ba ya lalace.
Duk ta faɗa mini. Ta faɗa mini kuma duka mutuwar auren naki ba daga ke ba ne. Kawai nufi ne na Allah.
Ina so next mijin da zan aura ya zama zan zauna a gidansa na har abada.
Maimuna, in dai har ni ne mijinki, to ni na miki alkawari da ƙyar ba zai ma yiwu a samu abin da zai raba mu. Amma kaki biyo maganganu na kawai, ki bincike, kaki gaggawa amma. Ni dai na gama duk binciken da zan yi dukkan, kuma ni gaskiya na amince da ke. Yanzu dai bari mu je mu ci abinci a ko wani ɗan wurin gargajiya ko? Ina son ni native food ne. Ko ya?
Tsananin buƙatuwa da aure ne ya sa na ji ina son Jamil.
Yeah.
Bayan zaman da muka yi, na ƙara jin sonsa saboda yanayin kalamai da natsuwarsa. Jamil namiji ne a duk inda kake neman namiji.
Maimuna, ina ji a jikina insha Allah wannan shine aurenki na ƙarshe.
Insha Allah.
Kuma mama, binciken da na yi akan Jamilun nan gaskiya ba shi da matsala. Yana da kyawawan ɗabi'u, yana yin ibada yadda ya kamata, sannan yana da zurfin karatu na boko da na Arabic, sannan baya shaye-shaye kuma baya neman mata. To kin ga ina ganin ba shi da wata matsala insha Allah.
Ya ci jarabawa.
Eh to kusan za a ce ya ci ɗin kenan ko. Sai dai ban san ya kuka da iyayensa, kin dan yi bincike game da iyayensa?
Eh, ya kai ni wajen mahaifiyarsa kuma ta karɓe ni hannu bibbiyu. Sannan mahaifinsa ma ba shi da wata damuwa. Ƙanwarsa kuma ita ce babbar abokiya ta Abuja.
To alhamdulillah. Ina ganin kan kuma ya kammala insha Allah. Sai dai ina roƙon ki abu ɗaya. Dan Allah, na san kin shiga gurabe da dama a cikin aure. A yi haƙuri domin a ƙare lafiya.
To amma ya Abdul, kai ka fi kowa sanin burina. Tun auren farko na yi shi ne in shiga in zauna har abada.
Gaskiya ne.
Insha Allahu Maimuna, wannan auren shine na ƙarshe.
Insha Allah.
Ya Abdul, ni ma fa akwai wani waje da na hango. Ina son very soon za a je a duba mu.
Za ka fara gini ne?
Ka gane.
To, na gane. Yaji dan wanki ya samu mata. Dama ce ai. Faɗa mana ina ne mu je mu shige maka gaba, kai ma ka zo ka shiga daga ciki. Ka sani dai ce fa ne ka fara kenan.
To amma ya Abdullahi, tsoro nake ji.
Tsoron me?
Kar a ce na tsallake layi.
Kai?
Kuma na jira na jira har yanzu ka ƙi motsi.
Ni za ka yi rashin mutunci? Kana na ka jira ka oke so kake in tsallake ta kana sana ka bana.
To ya Abdullahi, auren nan.
To in ba baro ba ne ni so kake ka tura ni in ƙara gaba? Wato kana cikin yara da in na huce anguwan nan suke cewa irin an gano tuzuru to ina jin kuran nan kuna faɗa da kai a ciki ko? Mama, Bari in zo in wuce, wannan yare yare na ne.
A'a baba, gaskiya fa Khalid yake faɗi. Mun jira, mun jira, mun ji shiru, da kayan ƙuro kawai sai mu ji ka bari.
To kusan samartakar ɗan ba dodo nake yi ne. Ba na so ba a so na, amma yanzu dai na riga na yanke yanzu. Zan zaɓa in darje ne sai in ɗauko muku ita a zo a nuna muku in gwance a yi kawai za a yi. Bari in zo in je. Allah tashe mu lafiya.
Kwanaki kaɗan ya rage na tare a gidan Jamil, har muka je gidan Yaya Khadija. Da za mu rabu ta mana rakiya har take taya ni murna.
Ni fa kin san menene? Ni fa ina ganin kaman Allah ne tashi saka miki a karo na ƙarshe.
Kamar ya, me kike nufi?
Ke baki san abin da Ubangiji ya baki ba? Ai wannan bawan Allah da kike gani, duk inda namiji ya kai, mai mana ya kai. Mu dai fatan mu ya sa wannan auren ya zamo na har abada.
Kai Anti Khadija, wannan zancen fa tsakanin ƙawaye ake yi.
A'a, to menene din na taya ki farin ciki? Ko na yi laifi ne?
Baki ba, ina da gaskiya.
To ba gwamma yake mata yabi mijinki ba? Kin san ba za ta taɓa miki sinacin ba? Amma ƙawayenki fa idan kika ji har sun fara yaban mijinki to ki ba a hankali.
Gaskiyanki ne.
Yawwa.
Masha Allah.
Mu je raka ki. Mu je raka ki. Masha Allah. Mun fa gode da ziyara. Ubangiji Allah kai mu wannan ranar mu sha biki. To, da fatan dai zaka riƙe mana ita amana. Saboda ka san irin jarabawan da ta shiga na aure iri-iri. To muna fatan daga wannan ya zama ƙarshe insha Allah.
Insha Allah daga kaina jarabawar aure ta ƙare.
Anti Khadija surukan ƙarshen zamani.
Ke ban san iskanci ni ba yake bane.
Ai baki ganta ba ma gaban ummata da ta saki jiki tana ta cin abinci kamar ba gobe.
Ai kaɗan na ci.
Amma dai kin ci ai.
To, ku dai gaida gida, mun gode sosai. Na gode. Na gode sosai. To, a gaida gida. Yauwa.
Jamil akwai fara'a kuma gashi da son mutane. Ba a taɓa yin lokacin da nake marmarin aure kamar irin auren Jamil ba. Kuma fatana na ganna a kusa da shi a matsayin matarsa. Nazifa kanta da ta ga Jamil sai da ta kuka.
To, gara mu tsaya daga nan ko ki koma gida kar mijin ke ce mun bar mishi mata a waje. Rakiyan ya isa haka.
A'a. Ni kan Maimuna, anya kin shirya wa auren nan kuwa?
Wane irin shiri?
Haba Maimuna, ke fa yanzu ba yarinya ba ce. Ya kamata ki san abin da ya kamata ki. Zan aiko miki da aika. Ki ma kamata ki ɗan yi haɗe-haɗenki ki haɗa.
Ya kike ta kallon shi haka?
Maimuna, idan har mace namiji take nema a wajen aure, ke kan yanzu kin yi dace. Wannan ai ko laifi ya miki, saki ya yafe masa laifinsa ko don kyawun halittan da Allah ya masa.
Ke fa matar aure ce.
To laifi ne, Maimuna, dan na bi mijin da zaki aura?
Can ne gidan su kishiyata?
Matar Awwal ba, ai in gaya miki ba su wanye lafiya ba. Kin ga diraman da aka sha? Wai nan ya da in gaya miki ya zo wai sai an biya sa kuɗin da ya kashe mata. Ai ko in gaya miki saka masa rashin mutunci, kin ga har da masu dukan sa fa suka biyo sa ne, wallahi sai dai ya bani tausayi.
Ko in je in dawo ne?
Ina zuwa, kin ga barin je.
To shikenan, ki aiko min da tiket ɗina guda biyu ni da mijina.
Ba damuwa.
Guda biyu. To shikenan.
An ɗaura aurena da Jamil, ba wani bikin kirki aka yi ba na tare. Sannan na karɓi shawarar Nazifa, na sha haɗe-haɗe iri-iri, na shirya zaman aure. Daren farko a ɗakin Jamil, dare ne mai cike da ɗoki. Jina nake kamar wacce za ta yi kwanan farko a aljanna, sai dai.
Babe, Wai bacci ka fara?
Wallahi babe, duk a gajiye nake. Kin san yau mun zirga-zirga da yawa. Jikina.
Kana nufin bacci za ka yi kenan?
Kin san me? Sorry, wallahi na gaji. Mu kwanta sai da safe. Na gaji.
Daren da nake marmari kuma na riƙe a matsayin daren farin ciki, a yau ya zama mafi munin dare a wajena. Ban taɓa jin takaici da tashin hankali da baƙin ciki irin na wannan daren ba. Kwana na yi ina kuka.
Kin san wallahi ban ma san lokacin da bacci ya ɗauke ni ba.
Yanzu ya kamata a ce ka yi bacci a dare irin na jiya? Daren da aka kawo maka matarka ranar farin ciki a gurinmu?
Maimuna, bacci ne ba. Shi bacci na ruwan shi. Ai gwani ne wajen sata. Ina ruwan bacci, ai shi zai iya ɗaukan ka a cikin kowane irin lokaci. Kin san ko laifi kai? Ko a gaban soja kake, wallahi da bacci ya ga dama sai ya awon gaba da kai.
To yanzu kana tunanin abin da ya faru jiya ba abin mamaki ba ne kenan.
No, no, no. It's normal ai. A ba hukunta mai bacci. Ai kuwa wajen ibada Allah yana ragawa mai bacci.
So yanzu baka san akwai ibada da ta rataya a kanka ba kenan.
Maimuna, ki haƙuri. Kin ji? Amma na miki alƙawari. Yau za mu yi hira sosai.
Ko?
I promise you. Muna hira.
Au, nan ma ka zo ka zauna?
To ba dole ba. Tunda kin kasa fahimta ta.
Fahimta na nawa kuma? Na lura kawai ka auro ni ne don ka azabtar da ni.
Maimuna, akan me zan azabtar da abin da nake so?
Idan ba azabtarwa ba, me hakan yake nufi? Ka aure ni ne don ka ajiye ni kai ta kallo na, ko kuma an faɗa maka ni itace ce?
Ko ɗaya ciki.
To idan babu ɗaya a ciki, me hakan yake nufi? Ka zo ka zauna a nan, ka banna a cikin ɗaki.
To ba dole ba. Nan ɗin ma gashi kin biyo ni.
Wai me kake nufi ne? Ko dai baka so na ne?
Maimuna, ina son ki, kuma kin fi kowa sani ina so in yi rayuwa da ke. Maimuna, I'm not a normal person.
What does that mean? Baka da lafiya ne?
Lafiya ta galau. Ba na jin komai ne. Da ban san, amma dan Allah ki yi haƙuri. Amma I promise you, Maimuna, duk sanda na ji I'm ready, zan baki haɗin kai.
Sai lokacin da ka ji you are ready zaka bani haɗin kai?
Matata ba za ta iya kashe ni ba.
Kada ka yarda matarka tema sanadin shiga wuta. Ka yi haƙuri da ita don kai ne shugabanta. Ka yi haƙuri da ita don kai Allah ya fifita a kanta. Ka yi haƙuri da ita don ka fita ƙarfi ta kowane sashi, ka fita hankali ta kowane sashi, ka fita wayo ta kowane sashi.
To me yasa zaki tafi?
Saboda bana son zaman gidan nan. Komai na gidan nan baki nake ganin shi. Hatta launin gidan nan ya canza min, bana son warin gidan nan.
Wallahi Allah, kuma in tafi in kwana a hanya akan titi da in kwana a cikin gidan nan.
Mafi girman hukuncin da zaki min yanzu shine ki tafi ki bar ni a gidan nan.
Oh.
Allah subhanahu wata'ala yana ji kuma yana gani.
Inda kin san zafin da nake ji a cikin raina, wannan kukan da kike yi, wallahi da kin yi wanda ya fi shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah subhanahu wata'ala yana ji kuma yana gani.
Badiya.
Ya sa zuciyata ta kamu da raunin da ban san yaushe za ta warke ba.
Allah subhanahu wata'ala yana ji kuma yana gani.
Badiya. An zo muku da ƙofa guda biyu mai makulli guda ɗaya. Ta ya za a yi a buɗe kuma wacce za ta fara buɗewa? Badiya. Tsara labari Yakubu M. Kumo, mashirin shirin Abdul Ahmad Mai Kwashe, wanda ya ba da umarni a Lugumzak Sak.
Allah ya daɗe da nashi tsarin kuma yau ya kaddara.
Ni da ke za mu rabu, Badiya.
Badiya. Wannan shirin zai fara zo muku ne 12 ga watan Julai shekarar 2026 da muke ciki a YouTube channel ɗinmu na Abnur Entertainment da misalin ƙarfe 8 na dare, sai kuma maimaitin shirin a Saira Movies misalin ƙarfe 9 na dare.
Raja'atal yawm.
To me kake nufi da wannan?
Ka ji tsiyar ba kai zama Saudiya ba.
Haka.
Ciya ne na sake dawowa.
To marhabun lale, me zan baka?
Rufai da yogurt vanilla.
Gashi.
Ba ni Rufai da yogurt strawberry, ba ni Rufai da yogurt banana, ba ni Rufai da yogurt coconut.
Shi ma gashi an samu.
Rufai da yogurt normal. Ba ni Rufai da yogurt na yara.
Shi ma an samu.
Ba ni Rufai da yogurt mara sukari.
Shi ma gashi.
Ba ni Rufai da bread.
An samu.
Ba ni Rufai da pizza da ice cream da shawarma.
An gama, shi ma gashi an samu.
An samu? To baki al'ana.
Eh, to ba mu da wannan.
Cewa dai sai abin da ya kawo ni.
Au, duk a nan ba abin da ya kawo ka, akwai na musamman.
Rufai da fruit pieces da Rufai da thick and creamy.
Shi ma akwai shi. Shi ma wannan gashi. Kuma dukkaninsu ana sabunsu a kowane shago na Rufaida a faɗin ƙasar nan.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Bilal Sada So. Wannan
Kalmiyin wannan abin mana kana ganin ya ƙare.
Wallahi ban san me yasa application ɗin ne yake min haka ba.
Ba kai ba sai ce ka daina amfani da wannan app ɗin, ka daina amfani da shi.
Da Allah kun dame ni. Ku bari idan yayanku ya zo sai ya gaya muku wani application ya kamata ku yi amfani da shi.
Bilal Sada Soft.
Bilal Sada Soft?
Tabbas, application ɗin Bilal Sada Soft shine application ɗin da ya kowane application a faɗin Najeriya wanda zaka sai data da shi, data card da kuma recharge card da dai sauransu.
Ina fatan baya cikin waɗannan kamfanin da in ka tura musu kuɗi ba sa gani.
Sam baya ɗaya daga cikinsu, domin kuwa da shi nake amfani. Bilal Sada Soft shi ne application ɗin da za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci kuma ya biya maka buƙata. Za ka saka kuɗinka ka siya data, ka yi abin da kake so cikin ƙanƙanin lokaci.
To idan datan ka ya ƙare kuma kana so ka sa wani datan fa?
Akwai abin da ake ce ma USSD code wanda zai baka dama ka sai data ba tare da ka yi amfani da application ɗinka ba.
To menene code ɗin?
Idan ka danna *347*15# zai baka dama ka sai data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba, ko da ko baka da data a wayarka. Hakan na nufin mai ƙaramin waya ma zai iya sayan data a cikin application ɗin Bilal Sada.
Bilal Sada So. Wannan kamfanin sayan data ne.
Da ya dawo.
Ku ce first and best. Haba. First and best.
Wannan shirin da kuka kalla, kamfanin Bilal Sada Sob ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Bilal Sada Sob, first and best.
Kadara ce Allah ya rubuta min ba da